Barka da zuwa tashar tsakar gida.
Rarara ya taro match, Sani Liyaliya har ya yi masa waƙar martani. Naburaska ya ƙalubalance shi kan batun girman ka akwatinka. Game da batun da Rarara ya yi, da ya saka sarkin waƙa ya yi masa martani game da jefa masa ƙalubale kan ya canja salon waƙarsa da yake yi da mace da kuma mataimaka masu rubuta masa waƙa game da batun challenge. Da wasu suka fassara wannan tsokaci na sarkin waƙar da sukar ra'ayi ne. Wasu ma suka fassara kalaman nasa da hasada, inda wasu ke goyon bayan shi cewa shi ba sa'ar Rararan ba ne, domin Rarara ƙarƙarinsa waƙar siyasa, saɓanin sarkin da kan yi waƙa nau'i huɗu. Batun da Rarara ba iya sarkin waƙa yawa zafi ba, alamu na nuna mawaƙan siyasa da dama sun ji zafi, amma ba kowa zai tanka ba. Cikin wanda suka tanka wa Rararan, Sani Liyaliya mawaƙin Atiku ya kasance a gaba-gaba wajen tara faɗan, inda kafin a je ko ina har yayi wa Rararan martani ta hanyar waƙa.
Ina ji bakin gyaran can ya bugi ƙirji, waƙa ta siyasa wai sai tashi ake ji, da idan shi kamar alfadari za ya ci gurji. Gadarar ka kunan nan da ka kurɓa da gudaji, to ba wanda a ƙauyen su ba bai sha ta wada ba.
A yayin da ake ta tsallake-tsallake daga wannan jam'iyya zuwa wannan, mawaƙi Ali Jita ma bayan ya gama kewayen shi, ƙarshe dai ya ƙwaye a shekar Kwankwasiyya, inda tun har ya yi wa ɗan takarar waƙa, kuma ya samu tarba daga jigajigan tafiyar.
Masu shirin kulla sharrukan su ba ka bar su ba. Kano ba wani wanda zai yi gwamna ba Abba ba.
Kano ba ta zama tasu ba, don ba mu zaɓe su ba. Mu muka ce su yi gaba, ba sa iya mulkar mu ba. An gama ƙwace tuni a tun wancan zamani. Abba muke so gwani Kano shi muka sa gaba. Zaɓe bisa ra'ayi, ka fito na fito a yi. Kura mai kwaɗayi ba kya shiga gonar mu ba. Yara suna Abba dai, manya suna Abba dai. Ya mana daidai wa dai ina ne ba a san shi ba. Yau dai an karkare, ƙarya ba ta fure. Abba yake jan zare shi ne a sahun gaba.
Allah ga Abba nan gwamna muke soyayye. Masu shirin kulla sharrukan su ba ka bar su ba. Kano ba wani wanda zai yi gwamna ba Abba ba.
Allah ga Abba nan gwamna muke soyayye. Masu shirin kulla sharrukan su ba ka bar su ba. Kano ba wani wanda zai yi gwamna ba Abba ba.
Allah ga Abba nan gwamna muke soyayye. Masu shirin kulla sharrukan su ba ka bar su ba. Kano ba wani wanda zai yi gwamna ba Abba ba.
Sunan waƙar mu Abba dai ya yi tawassali.
Allah ga Abba nan.
Da yardar Allah ku yarda sai mun ci a hankali.
Allah ga Abba nan.
Duk wani boka ya gafara ko mai badali.
Allah ga Abba nan.
Da ƙarfin ƙudirar ilahu Abba ba zai faɗi ba.
Allah ga Abba nan gwamna muke soyayye. Masu shirin kulla sharrukan su ba ka bar su ba. Kano ba wani wanda zai yi gwamna ba Abba ba.
Ko a ɗaga ko a yi ai Abba Kabir za ya ci.
Allah ga Abba nan.
Mai laya ni na faɗa ma ga mai lokaci.
Allah ga Abba nan.
Akwai wani 'yan kunji-kunji amma na tsokaci.
Allah ga Abba nan.
Duk wani daru ku yi shi ba zai taɓa cin mu ba.
Allah ga Abba nan gwamna muke soyayye. Masu shirin kulla sharrukan su ba ka bar su ba. Kano ba wani wanda zai yi gwamna ba Abba ba.
Mai tafi ba ya kara rana ko mai tsiya.
Allah ga Abba nan.
Ra'ayi ne Abba mu muke ku riƙe dukiya.
Allah ga Abba nan.
Mun riƙe la haula kukuna ai ta tsiya-tsiya.
Allah ga Abba nan.
Talakawa namu ne Abba Kabir ne gaba.
Allah ga Abba nan gwamna muke soyayye. Masu shirin kulla sharrukan su ba ka bar su ba. Kano ba wani wanda zai yi gwamna ba Abba ba.
Abinda
Sai dai A yayin da ake ta shiga tafiyar NNPP, shi ko Rarara ya zama fasa tare a tafiyar Nasiru Yusuf Gawuna, inda daga masu fita sai masu korafi, wanda wala Allah hakan na da alaka da zancen da ya faɗi na cewa duk inda ya je sai dai a ban masa. Cikin abokan sana'arsa da ke korafi da zuwa Rarara tafiyar har da Mustapha na Baraska, inda da fara kalubalanta salon tallar Rararan. Dama dai tun bayan da aka yi zaɓen shugaban ƙasa aka ƙarfin da Kwankwasiya ke da shi, domin kuwa ta lashe zaɓen shugaban ƙasa a jihar, ta lashe 'yan majalisun tarayya 14 da sanatoci 2. Jikin na Baraska ya fara sanyi, inda ya fito wani jawabi da ke nuna kamar yana kan katanga ne, domin in kare na shinshina takalmi an ce ɗauka zai yi.
Allah ya sani, Allah ya sani, lokacin da mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya bani advisor, akwai wani system da na bullo da shi na taimakon makarantu, makabartu, masallatai da ainihin wato asibitoci. Na fito da system na yadda za a taimaki mutane. A 'yan majalisun tarayya da suka faɗi yanzu, aƙalla ba ƙasar ba an kai 'yan majalisu 7 zuwa 8 da na taɓa na ce musu ga irin system ɗin da na fito da shi don a taimaki mai girma gwamna da gwamnati. Kai tsaye suke gaya min a waya cewar wannan wahalar da kaina nake yi. Ya ilahi, misali idan mai girma gwamna ya taimake ku ya ba ku aiki, wasu daga cikin jami'an gwamnati idan an wayi gari ku kaɗai za ku iya sakkowa ku taimaki 'yan jam'iyya da al'ummar gari, ba sai ranar buƙata ta zo mutum bai zaɓi abin da kake so ba kuma ka yi tunanin wai ƙwararka akai ko an cuce ka, kai ka cuci kanka. Mulki Allah ne ke bayarwa. Yanzu mu ɗauki wannan jihar tamu da muke ciki ta Kano. Muna da Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, muna da Abba Kabir Yusuf. Ni dai nayi alkawari duk wanda Allah ya bawa wannan kujera ta gwamna to zan juya in bi shi kuma in masa biyayya 100%. Walau Dr. Nasiru Yusuf Gawuna wana, walau injiniya Abba Kabir Yusuf yaron injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso.
A jiya kuma a wata hira da ya da DW Hausa ya bayyana batun da Rarara yayi na girman ka akwatinka kamar mugunta ne, domin tanka zai hana koda an ci gwamnati a hidimtawa waɗanda ke tare da gwamna na tsawon lokaci don kawai ba su ci akwati ba. A cewar Nebraska, ko ɗan takara wani kan fada a akwatinsa kuma ya ci wasu wajajen kuma a ayyana shi a wanda ya ci zaɓe. Don haka batun na Rarara tunzura al'umma ne kawai. Haka zalika Nebraska ya koka kan yadda bako zai zo yana gaya wa 'yan jiha abin da za su yi, ya kuma nuna rashin dacewar tallata wani ɗan takarar da ya yi, ya kuma dawo ya sake tallata wani. A ce wasu mutane ba za su yarda da shi ba, ya yi baki biyu.
Ana ganin wasu jigajigai a siyasar suna sauya shiga daga jam'iyya ta APC suna komawa NNPP da ake ganin tana da ƙarfi sosai a Kano. Kamar gwiwa ku ta fara yin sanyi kenan kawo yanzu?
A'a, ai ko kaɗan babu inda gwiwa za ta yi sanyi. Dama ita siyasa ai haka ta gada. Ai har ranar zaɓe ba za a daina fita ba. Don haka wanda ya ga bai samu gurbi ba a jam'iyyar APC zai tafi NNPP, wanda bai samu gurbi a NNPP ba zai tafi jam'iyyar APC, wanda bai samu gurbi a AD mai littafi zai iya neman wani gurbin ya dawo, wani kuma zai tafi gurin mai littafi. Dama haka tsarin yake. Amma babban abin da ake so shine babu abin da ya fi ka riƙe ƙimarka da mutuncinka da darajarka daɗi. A cikin jiha guda ɗaya, kar ka tallata mutum, ka dawo ka saki wanda ka tallata, ka sake kamo wani, ka ce kana kira ga masoya ko ƴan uwa da abokan arziki su zo su zaɓe shi. Mutane ba za su yarda da kai ba. In har kai tallan wani a jiha, to ka haƙura. In ka ga akwai wasa a cikin lamarinsa, ka fita ka bar gurinsa ka koma gefe. Amma in ka tsallaka wani guri ka ce ga wani na sake cewa na kawo muku tallansa ku zo ku zaɓe shi, mutane ba za su yarda da kai ba, domin mutane masu hankali ne kuma aƙilai ne.
Mustapha na Baraska, wannan kamar wani zai iya fassara ya ce kamar kana shagube ne ko menene shi, me kake nufi ne da waɗannan maganganu naka?
A ko kaɗan ba ma shagube, musamman ni. Ai ni duk abin da zan fito ina fitowa in faɗe shi direct. Saƙo ne wanda yake na gaskiya, ita kuma gaskiya ba a ɓoye gaskiya, bayyana ta ake yi. Ta ina za ka fito ka kalli 'yan siyasa ka gaya musu cewar wai girmanka akwatinka? Lallai ne ɗan siyasa sai ya ci akwatinsa? Bai zama dole ɗan siyasa sai ya ci akwatinsa ba. Haka za bai zama lallai ɗan takara da yake takara a wani local government a yankinsa ma ya ci ba, amma Allah yana iya bashi a wasu guraren da in aka harhaɗa alƙalma zai zama, zai kuma samu, kuma ƙarshe a bayyana shi a matsayin ya ci zaɓe. Amma idan ka fito ka yi wonin cewar girmanka akwatinka, Wanda suka taho da mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje shekara 15 ko shekara 8 su ne masa hidima. Idan ba su ci akwatinsu ba shi kenan sai a ce ba za a ba su mukami ba in an samu gwamnati. Wannan zance an yi adalci?
Shin duk waɗannan abubuwa me kake son ne ka ci ne a takaicewa kake zargi, kuma me yasa kake zargin abubuwa haka ɗin ne?
Babu mai zargi, ba zargin da nake. Shi mai sauraro, in kai baka san da wannan bayanin ba, mai sauraro zai iya fahimtar bayani na inda nake dalla dalla, domin duniya ake yi wa wannan bayanin. Shi kullum so ake zance na gaskiya, ku tsaya akan gaskiya. Yanzu akwai a cikin mutanenmu, matanmu na 'yan fim na Kannywood, akwai yarinya da ta fito ta ce tana kira ga masoyanta su zaɓi, su taya ta zaɓar Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Ba fa laifi ba ne, amma akwai wanda ƙarfinsa ya kai ya faɗa, akwai wanda ƙarfinsa bai kai ya faɗa ba, akwai wacce ƙarfinta ya kai ta faɗa, akwai wacce ƙarfinta bai kai ta faɗa ba. Domin duk lokacin da kake so ka kira ga mutane su zaɓi abin da kake so, to sai ka nutsu, ka fahimci al'umma a wane yanayin situation ake ciki. Ba a wannan siraɗin da aka zo zaɓe ya rage 'yan kwanaki ƙalilan, 'yan ƙalilan. Yanzu idan ka shiga comment section na ita wannan yarinya ko wa'annan mutane da suka taya ta cewar tana wannan kiran, comment ne mara daɗi.
Ko waɗannan mutane da kake ganin sun dawo jam'iyyar APC ba da jimawa ba kuma suna son a zaɓi ɗan takara Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, kake zargin kamar suna goga mushi kashin kaji ne haka a wurin masu zaɓe a jihar Kano. Wasu za su ce ai a siyasance babu wanda baya son ƙaruwa. Shin me yasa kai kuma kake nuna ɗare-ɗare da shakku akan wannan ƙaruwa da ta same ku?
Ai a rayuwa kowa ƙaruwa yake so. Kar ka manta, ai a baya ni ma ɗan adawa ne. Aka kuma zo aka daidaita da ni, na dawo na rungumi tafiyar ka'in da na'in. Ai ba laifi ba ne, amma so ake duk abin da za a yi, a yi abin da yake bisa ƙa'ida da cancanta. Wannan tallan da waɗannan mutanen da suka dawo suke, wallahi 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 ko ka fara bazan ba. Tallan yana kama da mugunta, tallan yana kama da wata fuska fuska biyu. Talla ne wanda kana so ka tallata wanda kake so a zaɓa, amma kana yin shi da kamar ka tunzura masoyi ko magoya baya. Yanzu na gama gaya ma, na ce yanzu wanda suka taho da mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wasu suna tare da Ganduje shekara 30, wasu 25, wasu 15, wasu 10, wasu shekara 8 ɗin da Dr. Abdullahi Umar Ganduje, kuma suna ba wa Ganduje gudunmawa daidai gwargwado. Idan ba su ci akwatinsu ba, in an yi nasara sai ka ce kar a ɗauki mukami a ba su saboda ba su ci akwatinsu ba. Kuma ka ce yau za ka yi waƙa ka kama sunan mutum, to idan ka yi waƙa ka kama sunansa, me za ka ce? Mu kenan kullum jihar Kano wasu daga cikin mutanenmu a raina muke, da mu da iyayen gidanmu da shugabanninmu. Yau a zagi A, gobe a zagi B, jibi a zagi C, gata duk yadda ka kai har sai an je ƙarshen Z.
Amma
Ya kamata idan shugabanninmu su ma ba, kar ka katse ni, kar ka katse ni. Ya kamata idan shugabanninmu su ma za su hankalta duk abin da aka zo wanda ya saba daidai ko wanda za a yi waƙe a ci mutuncin wani, to mu yi haƙuri mu jingine shi a gefe, a ja hankali, a yi nasiha da Allah. In za ka yi waƙa ko in za ka yi jingil, kar ka yi jingil da sunan za ka taɓa muhibbarsa, kar ka yi waƙa da sunan za ka zagi wani jagoranci. Idan ka yi matsala ne.
Wasu za su zarge ka da cewa kamar da daɗe tsamar da ke tsakaninka da mutanen nan ne da suka dawo wurin Nasiru Yusuf Gawuna a baya-bayan nan ita ce ta taso, ba ka son ku haɗu, ku haɗa hannu domin ku ciyar da ɗan takarar nan gaba, kana ganin kamar a matsayin barazana.
Malam, Dr. Nasiru Yusuf Gawuna arziki ne ba ɗan ƙanƙani ba, ni a gurina. Wallahi ba ni da burin yau in Nasiru Gawuna ya zama gwamna a Kano a sake ɗaukar mukami a bani a jihar Kano. Wallahi tallahi bana buƙata. Alhamdulillah, ai an wuce gurin, sai dai kuma mu tafi next.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil.
Kada ka kuskura a matsayinka na majinyaci wanda wata cuta ke damunka, ka bari imaninka ya taɓu ta hanyar yanke ƙauna da samun sauƙi don ka yi ta shan magani baka warke ba, musamman masu fama da cutar HIV wato kanjamau S mai karya garkuwar jiki.
To ai binciken nasu Ba a iya magance cuta mai karya garkuwar jiki kawai cibiyar Kashful Alil Islamic Medicine Center ta tsaya ba, malam na ta'ala. Hatta masu fama da matsalar ciwon hanta, wato hepatitis C da D, da kuma ma wanda ya tsananta, wato hepatitis B. A ɓangaren masu fama da rauni ta fuskan mu'amalar auratayya ko kuma saurin inzali yayin saduwar auren dai, cibiyar ta Kashful Alil ta gano dalilin da ke jawo faruwar haka tare da samar da sahihin magani.
Cibiya ce da ta ƙware wajen samar muku da magungunan ba da tazarar haihuwa waɗanda aka gano su bisa ga bincike na Islama. Ku jarraba magungunansu domin samun waraka daga dukkanin matsalolinku.
Za ku same mu a Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman bene, shago mai namba 1. A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahad Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home, cikin P&D Plaza. A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas, cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale Biu Road, cikin Ummi Plaza. A cikin garin Katsina muna Ƙofar Ƙaura, daidai Riyadul Qur'an, cikin Aminu Ɗan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa PRP, cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12, kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna Ƙofar Taramniya, layin kan wuri, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rond Point Police Secor, bayan likitan Makka. Sannan a Maradi ta jamhuriyar Niger muna daura da tsohuwar likitan Makka, Grand Marche de Maradi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.